أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na wato tambayoyi da amsoshi kai tsaye, kamar yadda muka yi alkawari a baya. Za a riƙa karanto mana tambayoyi muna amsa gurgudu abin da Allah ya sanar da mu. Sannan kuma masu kallo mu daga nesa za su iya rubuto tambayoyinsu, insha Allah sai mu amsa gurgurun abin da Allah ya sanar da mu insha Allah. Akwai tambaya da aka aiko?
Na mai tambaya ce, ya ƙara mara lafiya da nisan kwana.
Na.
Malam, ina neman ƙarin bayani, idan aure ya mutu, haƙƙin raino yana kan wane ne tsakanin mata da miji?
Mai tambaya na tambaya wai idan aure ya mutu haƙƙin reno yana kan wane ne tsakanin mata da miji? Wannan tambaya ta ka Alƙur'ani ya amsa ta kai tsaye, yadda ka san Alƙur'anin ka tambaya kai tsaye Alƙur'ani ya amsa. Cikin Suratul Baqara ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi wa 'alal warisi mislu dhalik fa in arada fisalan an taradi minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima fa in aradtum an tastarju auladakum fala junaha alaykum, zuwa ƙarshen aya. Cewa waɗanda wa alal mauludi lahu, wanda aka yi wa aihuwa, wato wanda nan ba wai renon kaɗai ba, in yana nufin shayarwa daban, hadana daban. Shayarwa na shayar da nono shekara 2, wannan haƙƙin shayarwa aure. Ubangiji tabaraka wa ta'ala na faɗi su talaki cewa fa iza balagna ajalan fa a cikin yana cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alai, cewa idan mutum ya saki mace, shi miji shi zai biya kuɗin shayarwa. Har yana cewa ku zauna ku yi shawara tsakanin ku, wa tamiru bainakum bil ma'ruf wa in ta'asartum fasaturju lahu ukhra. Wato ku tsaya ku yi shawara tsakanin mata da miji, ya za a yi maganan shayarwa. Idan misali matar dan ta ga aure ya mutu sai ta tsuga kuɗin shayarwa, ta sa kuɗi masu yawa dan ta wahal da miji, shine wa in ta'asartu to fasaturdu lahu ukhra, to sai ya nemi wata matar daban ta shayar, wato wacce ba ita ta haifa ɗin ba. Amma wajen biyan kuɗin shayarwar ma yake cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, mai kuɗi ne sai ya biya gurgurdon kuɗin sa, wa kuɗi alai rizqu fa fi mata, wanda bai da kuɗin kuma shi ma ba a yafe masa ba, ya biya gurgurdon abin da Allah ya bashi.
Duka ne.
Ya ta okay, to wannan shine abin da yake akwai, miji shi zai biya kuɗi shayarwa, mata kuma ta shayar. Idan maganan abin da ake kira custody ko kuma habana yana hannun waye, waye yake da haƙƙin riƙe yaro, wato waye zai iya claiming custody na yaro? To tun daga yana ƙarami a mazhabar Malikiya har ya girma ya balaga, in ba da an samu wani fargaba na ana tsoron lalacin tarbiyya ko matar ta yi aure wanda ta aure ana tsoron kar ta kashe wani gida inda tarbiyya zai lalace ba, to yana hannun uwa ne habana, wato haƙƙin riƙo yaro kenan. Wannan shine abin da yake akwai. Sai me kuma? Amma kashe kuɗin kuma yana kan uba, amma riƙewan kuma yana a haƙƙin uwa ne.
Idan waɗansu abubuwa sun canza ko tsoron canjin tarbiyya ko wani abu. Cewa
Sai tambayar da aka yi tun wancan satin.
Ba amsa ba ko? Menene?
Tambayar ya ce menene halaccin shigan mace masallaci bayan kuma tana al'ada?
Ai ina tsammani kamar mu amsa wannan. Wai mace ta shiga masallaci tana al'ada, mun ce ba za ta shiga ba. Mun kawo hadisin wacce take jini lokacin da aka je ake hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata imali kullu amalil hajji ghayra Allah ta tufi. Ki dukkan ayyukan hajji amma banda dawafi, saboda tana hali na rashin tsarki ba zai ta shiga masallaci ba. To Safa da Marwa ko ba cikin masallaci ba ne. Ayyukan hajji duk da ta yi kaga dawafi ne kawai ake a masallaci a ciki.
Ya ce kamar yanzu da ake yin makarantu, haɗe aji ya zama masallaci shine wajen karatu.
A'a, ai ta yiwu aji ana sallah a wuri, ta yi masallaci ana karatu a wuri. A mai da masallaci aji ba zai cire masa alfarmansa na masallaci ba. Kuma dan ana sallah a aji ba zai canja aji ya zama masallaci yana da alfarman masallaci ba. Kowanne na zamansa ne. So haka ba zai rage masallaci alfarma cewa mai jinin haila ta shiga ba, a'a, dole sai dai ta haƙura, sai tana da tsarki ko kuma ta zauna daga waje ta saurara. Cewa na eh ku duba ko kuma ku tuna wanda kuka tuna, ko naku na kanku ko kuma wanda aka faɗi.
A watan Ramadana wani ibadu annabi ya fi da rana?
Ah, laqad sa'alta an azimi. Ibadun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ko ba watan Ramadana ba, lalle laqad sa'alta an azimi. Barantana watan Ramadana. Watan Ramadana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yi da rana, ibadu da ya bayyana a zahiri. Misali, dama sun ce sai da Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullah ala jami'i ahyani, ko ba Ramadana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a dukkan lokuta zikiri yake, bai zama kai sai kan zikiri, bai tashi sai kan zikiri, bai motsi kowane irin motsi ba zikirin Allah ba. So kaga zikiri na kan gaba. Wanda ya biyo ba, wanda ya bayyana bayan ibadu na routine, ma'ana ibadu na yau da gobe, sallah biyar da sauransu da sauran ibadu da yake yi tun da ka ce da rana, babu kaman sadaka da ciyarwa. Wannan hadisi na kitabu Badulwai wanda Bukhari ya kawo yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan indama ya'ti Jibrilu fayudarisuhu alqur'ana fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadu min alkhairi ko ajwadu bil khairi, fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Shi yasa ya rantsa nan waɗansu zo ta kila su ga kamar akwai mubalaga, ba mubalaga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, kuma ba lokacin da yake kyauta kamar watan Ramadana, lokacin da Jibril ke zuwa su yi bitan iya abin da ya sauka na wahayi. Saboda idan Jibril ya zo duk Ramadana za a bitan dukkan abin da suka sake saita surorin nan, a saita ayoyin, kowace aya da inda take, inda na nuska a yi nuska. Ana ganewa? Idan ka ɗauko hadisin Bukhari na tahajjudi na Ibn Abbas na sallan dare, in ba a manta ba, me Ibn Abbas ya ce mana ne? Ya bittu inda khalati Maimuna, na kwana ɗakin innata sai da Maimuna. A daren Annabi ya tashi, ya ce da ya mutsuke fuska ko ta yar jakar ruwa a rataye, shi ita ya sauke ya fita ya alwala. Da ya zo ya kabbara sallah, ya ce da na ja ka ni ma sai na je na yi alwala. Da na je yana ƙarami ne, shi yasa ya kwana ɗakin innata sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ɗaki a lokacin. Sai ya ce sai ya kama kunne na, na tsaya ta hagu ne, sai ya dawo da ni ta dama, na yau ba sai saita ni da kansa a sahu. Bukhari ya kawo shi wurare daban-daban, akwai wurare wurin tsayuwan sallah cewa kowa ina ne matsayinsa, ana ganewa da wajen maganar tahajjudi, sallan dare da sauransu. To sai da ya saita ni Yace sai na ji ya buɗe Fati, bayan Fatiha sai na ji ya buɗe Bakara, in ji Ibn Abbas. Kaga Ibn Abbas ma a lokacin ma ya fara hadda kenan.
Na'am.
Ina jira ya kai aya 100 ya ruku, sai bai ruku ba. Na ce wataƙila aya 200 bai ruku ba, sai da ya gama, na ce ƙarshen sura zai ruku, yana kai ƙarshen Bakara, wace sura ta biyu? Ya ce sai suratul Nisa'i, ba Ali Imran ba.
Na'am.
Nisa'i.
Na'am.
Bakara aya 280. Ana ji?
Na'am.
Ana ganewa?
Na'am.
85 ko?
Na'am.
A namu da 86 a Hafsu. Tunda alif lamin aya ce a Hafsu.
Na'am.
Ƙarin aya ɗayan kenan. Mun kuma waƙafi wuce a wurin. Ana ji ko? Yace dai ƙarin Bakar sai buɗe Nisa'i aya 175. Da ya kammala ta, ina jira ya ruku, sai buɗe Ali Imran mai aya 200. Kaga nan sai da ya kawo Nisa'i sannan Ali Imran. A lokacin haka suke a jere. Kaga daga baya kafin rasuwa, shi yasa bitan da aka yi na ƙarshe.
Na'am.
Azumin sa na ƙarshe so biyu aka yi.
Na'am.
Alaman zai kai baɗi da rai, in ji shi. Ya ce abin da yasa nake ganin ajali na ya zo, Jibril ya saba zuwa da azumi na bitan Qur'ani, bana sai na ga mun yi so biyu. Ma'ana zan kai baɗi da rai shekara ta 11.
Na'am.
Annabi zai kai shekara ta 11 da ransa, amma ba zai kai azumi ba. Da aka gara a yi na baɗin tun yanzu. Tunda ba zai kai wata azumi, a Rabiul Awwal zai rasu. Kaga azumi saura wata nawa? Wata kamar nawa kenan?
Biyar.
Biyar ko? To ma'ana a nan abin da muke ƙoƙarin sani, sai yake ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta. Amma ba lokacin da yake yawan kyauta kamar lokacin Ramadana. Lokacin da Jibril yake zuwa su yi bita Alƙur'ani, yake wallahi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi iskan da muke shaƙa kyauta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rantsuwa idan kar ka ɗauka mubalaga ne.
Na'am.
Ya za muna shaƙa iska ce wani ya fi iskan kyauta? Ai kai in ka shaƙi iska sai ka fito da ita. Lokacin da ka fito da ita ba shaƙa kake ba.
Na'am.
Dawo da wanda ka shaƙa kai. Amma Allah banda abin da Annabi ya miƙa.
Sallallahu
Ba magana amayowa, sai dai a ci gaba da karɓa. Ban gane ko an gane ni ba.
Mun gane.
Duk yadda kake son iska da shaƙanta, kana shaƙa dole sai ka amayar da wata.
Na'am.
Kaga kyautar ma in ba ka dawo da shi ba kenan, kai ma da ka ba ka dawo da abin da ka gurgurdan wanda ka shaƙa, gurgurdan da ka amayar, to me ma ka karɓa ki? So ɗaya ka shaƙa kenan, ɗaya ka dawo da shi. Idan kofi ɗaya ka sha na iska, ka sake amayar kofi guda. Sai ka sake shan wani kofi, ka sake amayar kofi guda, sai me? Duk kofin da ka sha ka dawo da shi.
Na'am.
Ko ba dawo da shi ba? A'a, dakata ku duba. Let's quantify the oxygen that we are breathing in. Mu mai da shi kamar mu quantify, ma'ana mu kididdige iskan da muke shaka. Sai mu ce in kofi kofi za mu mai da iskan nan, duk in lokacin da ka shaki kofi ɗaya, mu mai da shi kamar ruwan kofi.
Na'am.
To za ka ayo the same quantity na irin wannan kofi ɗin da sunan ka gane? Wato iskan da ka gama amfani da shi ko?
Na'am.
Ana gane magana na?
Na'am.
To kaga ka shaka ka dawo da shi.
Na'am.
Amma banda wanda Annabi ya miƙa.
Sallallahu alaihi
Banda kyautar da ya miƙa. Ba amai ciki.
Na'am.
Ana ganewa? Annabi ya fi iska kyauta. Iskan shaƙa kyauta. To wannan kenan a taƙaice, ba abin da fi kamar sadaka. Don haka wata Ramadana gaskiya ba abin da ya kamata mu yawaita yi da rana da ma daren kamar yawan sadaka da ciyarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana gaba da daman kowane lokaci ma haka yake, babu kamar kowane lokaci. Sai kuma yawan karatun Qur'ani, shi ma ana yawan yi sosai. Saboda watan Qur'ani ne. Kaga Jibril na zuwa suna bitan Qur'ani, da fa wanda ya karɓo Qur'anin ne da wanda aka miƙa, wanda sanukuru ne falatansa, ba bitan mantuwa ke ba, bitan ibada ake, amma ana bitan abin da ya sauka. To ina ga mu aramomi masu mantuwa? Kaga dole mu ta takara da watan Ramadana, mu ta tilawa, malaman mu su yi ta mana tafsiri, suna fahimtar da mu ma'ana abin da muke biyawa. To wannan shine. Yawan tambaya.
Ya ce assalamu.
Na.
Tambayar baya ce yake tambaya wai ana iya taimakon mai wasa da sallah?
Ta yaya misali irin taimako?
Eh, kawai dai kamar shi yana da halin da zai iya taimakawa wani, to amma wanda yake so ya taimakawa yana ganin yana wasa da
To shi me yasa ga masu tsaye da sallah ba zai taimaka musu mai wasa da sallah? Wanda ka gana wasa da sallah ne fa Allah ne bai son su a fadan shi ba. Akwai ban tsoro fa. Shi Allah baka gane ya kore ka sai kaga baka zuwa. Da kaga baka zuwa to kora ne daga wurin shi. Tun da ya koro shi dan sama bai ƙara haurowa ba. Ƴaƴan shi ma da suke haurawa su yi istiraqu sami illa man saka sama sai ce mene? Fa atba'ahu shihabun mubin. Wanda je satan jin maganar mala'iku kuma jefo shi ake da Da taurari ko na wuta, ana ganewa. To kaga kyau kan ya samu mutumin kirki mai sallah ya taimakawa maimakon ya taimaka mai wasa da sallah. Amma dan ya taimaka masa bai laifi ba, don ko wanda baya sallah ya bawa taimako yana da lada, barantana ko mai wasa da sallah. Ko da baya sallah fi kulli zati kabidin harra ajrun. Kowace dabba, kowace halitta wacce take da rai a jikinta, take da, ana ganewa, ɗanyen hanta misali a jikinta, to in ka taimaka mata kana da lada.
Sai mai tambaya ya ce, karkalla kamar gyara ake so a yi a masallaci, yanzu za a iya ɗaukan arne ya shiga ya gyara?
A yi sosai ma, don a ɗauki wanda baya sallah ya shiga masallaci ya zama lalura ya shiga ya gyara. Marar sallah yana iya shiga kowane masallaci in ban da masallacin haramin Makka, shine ake da ittifaki. Sai kuma malamai waɗansu suka haɗa da na Madina, saboda alfarmar da Annabi ya ce duk na Makka, duk alfarman da na Makka yake da shi, na Madina ma ya ba shi wannan alfarma. Amma fala yaqrabul masjidal harama aka ce. Na mun shiga ne fala yaqrabu, ba masajida ba fa, ba fala yaqrabul masajida ba, masjidal harama ba da hamim haza. To sai na masallacin harami shike da haramcin kada a shiga, ba dukkan masallataya ba.
Mutum ne yake kan halin tafiya sai suka samu tsayawa a wani waje lokacin sallar magariba, sai suka yi sallar magariba. To sai yake ganin idan suka ci gaba da tafiya a mota har za su iya kaiwa inda ba su iya tsaya su sallar isha ba, sai yake tambayar za su iya haɗa haka?
Magariba za su haɗa magariba da isha'i, za su iya haɗa azahar da la'asar, matafiya suna haɗawa.
Kamar mutum zai tafiya da jinkirta sallar magariba.
Magariba kan gara jinkirta shi saboda shafaƙin nan ya ɓuya. Ka gane, duk da dai halin tafiya yana haɗa, ana haɗa sallah. Amma ka san shi lokacin isha'i bambancin sa, ana son sai shafaƙi ya ɓuya ne sannan lokacin isha'i ya shigo. Shi kuma magariba da rana ta faɗi, magaribar ake turawa gaba ta samu isha'i. Amma dan azahar da la'asar ko lokacin azahar ɗin aka haɗa su ba komai. Da yake ba wani ayyanannen da wai an san sai inuwa ta ninku sau biyu, ana gaya mana, ka gane, bayan ta yi zawalin ta ninku, inuwan mutum ya ninku, ya kai ya gaggaba kaman inuwansa. Ka gane, da abin da ya ɗoro a kai shine ya nuna cewa la'asar ta matsu ta yi. To haka dai.
Fasaran wannan ayar.
Cewa fasan wallazi awhayna ilayka min alkitabi wal haqqu musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibadihi la khabirun basir, ta sauka a Makka ne, suratul Fatir. Suratul Fatir gaba ɗayan ta sura ce Makkiya. Ana ji, kuma amsa take bayarwa a baya jayayyan da su kafiran suke yi, ana ganewa, jayayyan da su kafiran suke yi cewa suna ja da Alkur'ani ba su yadda ba, inda tun da yake cewa ma yasawil aya wal amwat inna Allaha yusmi'u man yasha ma tusmi'u in anta illa nadhir inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira min ummati illa khala fiha nadhir. In ka zo in gal jatu sun ba bizu cewa sun ba ka tulla ka fa kai fa kana ke alam tara an anzalna ana gana an da la anzalna mene
أن الله أنزل من السماء ماء
ma'an a fa kana bi muktalifan alwan wa min jibal jididun bidun wa humrun. To nan yana misalta ruwan sama da Alqur'ani ne. Ce za yi wa minan nasu wadda bal ana fi muktalifan alwan kaza inna ma sha Allah bi ibadi ulama. To shine yake rarrashi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kai aka fara kayyatawa ba. Wa in kazzibuka wa kazzaba lazim qalbi jatun sul bayanati wa zubur wal kitab wa biz zubur wal kitab al munir. Ba kai kada kayyata Rasulullah, an kayyata manzon suka zo kafin kai, sun zo da littattafai, ana ganewa, da saƙonni masu haske, amma kuma aka karyata. Sannan na kama kafiran su makatul ladina kafaru ga kaniki. Sai ba Annabi misali da saukar ruwan sama a misalin saukan Qur'ani. Waye sai karyata ruwan sama fa gunne sai har wanda ce ba Allah bai inkarin ruwan sama, ko bai inkarin mai ruwan sama ke haifarwa wajen tsiro. Fa kana biyu samaratin muktalifan alwanuha, ruwan bakala ɗaya ne, tusqa bima'in wahid, Amma wani faddilu ba da ala wadin fil ukli wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatin min a'nabin wa zar'in wa nakhilin sinwanun ghayru tusqa ma'in. Ga ƙasashe, ga gona, ga gona, ga wura, ga kusa, amma ruwan sama ya sauko sai ga can abu kaza ya tsiro, can wani abu mai kala kaza, ɗanɗano ma daban, kala daban, ɗinya daban, tsada daban, a ɗanɗano da kala, kuma ruwa ɗaya shayar da su. To haka ruwan sama na Alƙur'ani shi kaɗai sauko sai ga mumini ya bayyana ya tsiro, sai ga musulmi wanda nari wanda ke iya kaba'ira ya tsiro, sai ga munafiki ya tsiro. Ka ruwan nan ya sauka na Alƙur'ani kowa kala ɗaya ne, ba don sako bai zama ta gane waye mumini waye kafiri. Ana ganewa? To shine minal jibali jidadun bidu min haka har zuwa ƙarshe. Sai ce to idan sai ce wallazi awhayna ilayka minal kitabi. Ana ganewa? Abinda muka maka wahayi na Alƙur'ani sallallahu kada wani abu ya ɗaga maka hankali. Abinda muka maka wahayi na Alƙur'anin nan shine ainihin gaskiya, yana gaskata abin da ya gabace ka, wala musaddiqan lima bayna yadayhi, na abin da ya gabaci Alƙur'anin na littattafai, At-Taura, Zabura ta Annabi Dawudu da Linjila Annabi Isa, Sufil Ula, Sufi Ibrahima da sauran littattafai da ba faɗe su Alƙur'ani ba. Tunda jumlatan Allah ya saukar da littattafai da dama, tafsilan guda huɗu kawai ya gaya mana: At-Taura da Linjila da Zabura da Alƙur'ani. To wannan shine gaskiya na kuma gaskata abin da ya sauka a baya. Inna Allah bi ibadi la khabirun basir. Allah dangane da bayansa ya san ciki da wajensu, shine khibra. Khabir ya fi basir. Basir yana ganin su ne, amma khabir ya san ciki da waje. Ana gana kuma in a wajen Allah kuma duk bai ɗaya ne, amma a ma'ana khabir ya san ciki da waje, basir kuma yana kallon su.
Ya halarta mutum wa wani ɗan uwansa ya ce mishi zai yi maganin ka, irin kolawa da
Wani ya ce maka zan yi maganin ka, misali kana ciwon zazzaɓi ko kana basu da nema maganin basu kenan, ko kuma
Sai wani ɗan saɓani ya sami tsakaninsu. Sai zai yi maganin ka na kolawa da kai ma sai ka yi maganin su ko kuma.
A in yi zai maganin ka, kai ma sai kai maganin shi kafin shi ya maganin naka. To ai wanda ya kira ko ya da'awa ko ya ce zai yi kaza, to haƙƙi ya zama kansa a lokacin da da'awa ta tabbata wani ya ba faru shi za a kama ko a shaida. Da Manzala sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Muslim cewa duk da'awar da musulmi ya yi ko na rantsuwa ko wani abu, to ya hau kansa, rantsuwan ya hau kansa, ko da akan musulunci ya rantsuwan in ba kaza ba shi kafiri ne, to ya hau kansa. In kaza bai faru ba, alka da Allah ya yi kaza da kaza, to rantsuwansa na kan shi. Sai za ake so a kiyaye baki daga irin wannan maganganu. Ya ce zai maganin mutum kan yi maganinsa kuma wani abun ya faru, jama'a sun haddace ya ce zai maganinsa, a ce kuma shi ne, kuma a hukunta shi da abun ka gani. Eh, ko da ba shi din ba ne sai a hukunta shi da wannan. To kuma shi yawancin mutane suna ɗauka in sun gama da maƙiyansu matsalolinsu sun ƙare, ranar ma su fara. Eh, shine babban kuskure. Eh, shi wanda yanzu ya zama matsala a gare kan ya ma hijabin wata matsala da tafi wannan, yana faɗuwa wata ta tafi ta muni. Kuma har ran da aka mutu in Allah so zaka cika akwai matsala ran nan. Komin kyan zuciyanka, komin kyan aikin ka, ran da zaka cika ma da wata matsalar da ba a gama warwarewa ba, zaka cika bata warware ba. Doka ce ta duniya. Har manyan bayan Allah, Annabi Musa ya rasu ne ana cikin ɗimuwa shekara 40. Ba a fito ɗimuwan ba fa Allah ya karɓe shi. Da matsala lokacin da su ko babu? Eh? To Haruna ya riga shi rasuwa, wazirinsa. Shi kuma ya biyo, kuma aka yi rasu suna ɗimuwa, ba a fito ba. Annabin Allah ne fa zaɓaɓɓe, ulul azmi. To don me kake tsammanin matsaloli wai ana ganewa? Ina ma misali ne. Ƙarshe ya aka yi Annabi Yusha ibn Nuni, ina yaron sannan fatahu, wai kala Musa li fatahu. To shi kuma ran nan zamanin sa yayi. Ran nan wannan hidima da yawa annabi Allah na riƙe mar kifi. Su tafi neman malam. Falamma balaga majma'a bainihima nasiya huta ma sun to ran nan Yusha ibn Nuni shi kuma zamanin shi kuma lokacin sa yayi. Tunda Musa ya faɗi Allah ya karɓi ransa, ma'ana ya rasu. Sai Allah ya naɗa Yusha ibn Nun annabi. Shi ya fita, shi wannan fata Musa din. Shi ya fitar da su daga dimuwa, ya shigar da su Baitul Maqdis. Aka musu aka ce in za su shigar ran nan, wa iz qulna udkhulu hadhihi alqaryata, to da Yusha ibn Nun ne. Fa kulu min hadhihi shitum wa qulu hiddatun. Ku shiga kuna masu sun da kuna ladabi kuna sujjada, sai suka shiga suna jarigindi. Hiddatun sai suna ta hindatun.
Hiddatun kuma hatsi kenan ake magana. Na yau kan hiddatun na nufin gufranan, neman gafara. Hiddatun daga kankare zunubi. Ana ganewa? Ko zubar da zunubi. Ana ganewa? Ba su kare kuma har magana nake da kai ba su fita matsala ba. Magana nan gwada na biya maka shekara wajen 3000 fa da faruwanta, amma har yau yanzu haka faɗa ake a wurin. Wuta ake zuba a Gaza har yau ba su fita matsala ba. To yanzu ka gane magana?
Na fahimta.
Matsalar da ba wata shekara 3000 kai zo da baka da yau shekaran ka na ka gane matsala? Yau ya sha ka haife ka. Bari ma sha kan wato ranka ta kaf mai tsira da aminci Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya gama shirya sojojin da su tafi Rome. Ya naɗa musu komanda. Ya ce Usama ibn Zaid shine komanda. Ya tara manyan manyan sahabbai a ƙarƙashin sojojin fa, har da wanda sun yi jika da Usama. Ka san shekarun Usama a lokacin? 20. A ciki akwai ɗan shekara 60. Ko ya kake kuma dole kai da ɗan shekara 60 kakan ɗan shekara 20. Ko ba ya fi ubansa ba ko wallahi. Ana gane wannan? Tun da shi ma da kai shekara 20 ai yayi ko? Yawa da ɗan shekara 20 zai haifi ɗan wani yayan nan kenan. Ana gane wannan? Aka tara sojoji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta bai da lafiya. Kuma rashin lafiya aje. Ba su tafi ba. Ba su dawo gida gaba ɗaya ba, ma sun yi kamfin a wajen, ma sukan shigo gari. Dalili ba za su tafi ba yanayin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba su dawo ba, ba wanda ya kwance sojojin sa yana kan gadon jinyan ma zai bar duniya. A kalmomin sa na ƙarshe cewa yake an fi zu ba sa Usama. Ku tabbatar ko na rasu sojojin Usama nan su tafi. Ba maganan fashi. To yana gadon jinya ba zai bar duniya jama'a. Kar ku manta kafin ya kwanta kan ciwon yayi tsanani da waɗanda suka ce suka fara raɗe-raɗin da gunagunin ko ya kamata a canja shi, wannan yaron yayi ƙarami da yawa da sauransu. Bukhari ya kawo hadisin, ina jin ko Kitabul Imara lalle ya kawo shi dai, ko Kitabul Jihad, amma ya zo cikin Bukhari, ya zo cikin cewa Usama ibn Zaidin ran da aka soki naɗinsa Annabi ya hau minbari ya ce mene? Ya ce in kuntum qad ba'antum fi imarati faqad ba'antum fi imarati abihi min qabl. Wa Allah in kana abuhu la haliqan bil imara kama huwa la haliqun bil imara. In kun soki naɗin na masa, ai lokacin naɗa babansa ma kar ku manta kun soki naɗin. To wallahi yadda babansa ya cancanci naɗi shi ma ya cancanta. Shi yasa da Abubakar ya hau khilafa ba Annabi ya rasu akai akai ya ba za a duba lamarin Usaman nan ba, ya ce wa kwamandan da Annabi ya naɗa ni in sauke shi, bari ma ku gani a kafa zan raka shi, yana kan doki ni ina kafa ba takalmi. Khalifa na tafi ba takalmi, ga dan matashin yaro wanda ya yi shi ya jika da khalifa, shi wani yaro na kan doki ya ce ya khalifa Rasulullah imma an anzil wa imma an tarkab, wala ko dai saukan cili wata mutaka kafa ko kuma kai maka ya ce a mali me matsala da na turbu da kafa na saboda Allah na dan auyi mu je raka ka wuni guda sa ya raka shi bayan ya ta masa wasiya, ka kiyaye banda kashe mata, banda kashe yara, banda kashe tsofaffi, banda kashe wanda suka keɓe a cikin ɗakin ibadunsu na ibada. To haka Annabi ya tafi ya bar duniya fa a lokacin. To ai kaga haka ya kamata ɗan adam ya tarbiyyantu da mu'amala da Allah akan ɗabi'ar da Allah da dokokin da Allah ya shimfiɗa. Wannan doka ce da Allah ya riga ya shimfiɗa ta na rayuwa dole. Sai so gara riƙa kiyaye baki da cewa mutum ce zai maganin wani, wannan ba kyau. Sai wa kuma wa ke tambaya?
Me hukuncin musuluncin wanda yana ta yin sallah haka kuma mafi yawanci ma bai fiye ma sallah a jam'i ba, bai ma iya fatiha ba?
A bai fatiha bai da sallah.
Yauwa, sai daga
Ai shi yasa aka ce a fara koya mara fatiha da ba fatiha ba sallah. Shi yasa cikin sunayen fatiha akwai alkafiya, ma'ana hiya takfi an gairiha wala yakfi shay'un anha. Ita fatiha ta wadatar da duk abin da ba ita ba. In ita kaɗai ka iya ka karanta kai ruku sallah ta yi. In dai baka iya wani abu ba sai ita sallah ta yi. Amma in ka sauke Qur'ani daga zuwa nasi a tsaye ba fatiha sallah ba ta yi ba. Haka dole ya da fatiha.
La salata liman lam yaqra bi suratul Fatiha. Duk da wasu na fasara la salata kamilatan, kamar Hanafawa masu mazhabar Abu Hanifa. Dukkan mazahib sun tafi kan cewa wanda ya sallah ba Fatiha bai da sallah. Mu Malikiya muna, Malikawa suna ciki, ana ji? Malikawa suna ciki da sauran mazahib. Amma mazhabar Ahnaf, hadisin nan muttafaqun alaihi, ko da ke tun ma ba fi Bukhari da Muslim ba. Zamanin Abu Hanifa ba fi su. Hadisin mubtil salati din. Hadisin nan wanda yake wanda ake malama hadisi ta hadisin bai bata sallarsa. Mutum ne ya shigo, ƙasar da suka saba annabi sallallahu alaihi yana masallaci, to duk wanda ya sallama ya shigo sai ya raka biyu. Ana ji? Yadda suka saba, duk wanda ya kabbara sallah, duk wanda ya shigo masallaci sai je ya gaisuwa. A sai ya nafila raka biyu yadda annabi ya kan sallallahu alaihi wasallam, tahiyatul masjid. Ne ga sai zai gaida annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba Allah da ya raka biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ta kallon sa, bai katse mar sallansa ba. Sai da ya gama zai gaisuwa ya ce baka yi sallah ba, je ka sake. Ya je ya sake kyautatawa, ya gyara. Yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ce sallah ba ta yi ba, ba ta yi ba, je ka sake. Ana uku da ya dace, wallazi ba asaka bil haqq la utiqu ghayraha. Na rantse da wanda ya na ɗauka da gaskiya, wallahi iya sallar da na iya kenan, na gama ƙurewa, ba zan iya sallar da tafi wannan ba. To shine sai annabi yake koya masa yadda zai sallah, yace idza ataita ila salati fastawi qa'iman faqra ma tayassara min alquran. Bai ce Fatiha ba a dukkan riwayoyin, cewa faqra ma tayassara min alquran sun marka hatta tatma'inna raki'an, sun marfa hatta tastawiya qa'iman, sun masjud hatta tatma'inna sajidan, sun majlis hatta tatma'inna jalisan, sun masjud hatta tatma'inna sajidan, sun marfa. Hakaza taf'alu fi salatika kulliha. Idan ka zo sallah, kaga wanda ya zo da sallah ne zai koyar da ita ko? Ka tsaya a miƙe, ba wai a tankware ko a noke, a tsaya cak a miƙe ta tastawiya qa'iman, ka karanta abin da ya sauka na Alƙur'ani. Kaga ne yace kaga ba faɗi Fatiha nan ba, sai ka yi ruku'u, sai ka nutsu a ruku'u, ba fif ka ɗago haka ba. Ka nutsu. Idan ka nutsu kai ka gama ka tasbihar ruku'u, sai ka ɗago, sai ka miƙe tsaye, ba daga ɗagowa ka kife ka kwanta sujjada ba, sai ka tsaya hatta ta sauya qa'iman, sannan sai ka yi sujjada. Shi ma sujjadan sai ka nutsu a sujjada, ka gama karanta addu'ar sujjada, sai ka ɗago ka zauna, sai ka nutsu a zaune, ba daga ɗagowa ka kife. Wannan bai yi ba. Sai ka nutsu a zaune sannan ka koma ka yi sujjada. Shi ma ka nutsu a sujjada sannan ka ɗago. Haka za ka yi a dukkan kaga da akwai masa raka da ya iya sauran rakwai masu gama. Haka za ka yi, haka za ta fa'alu fi salatika kulliha. To kaga nan bai ce Fatiha ba. La ka wannan shine hujjan Ahnaf cewa wanda bai karanta Fatiha ba, ai ga wani gaba da cewa sallar ba ta yi ba, yanzu a biya masa da ake sallah kuma sai ba faɗi Fatiha ba. To amma gaskiya hujjojin masu cewa Fatiha sun tafi yawa. Man salla bi ghairi al-Fatiha fa hiya khidajun, fa hiya khidajun, fa hiya khidajun. To kaga shi kenan, to wannan shine. Sai wa ke tambaya?
Sai hukuncin sallolin shi na baya zai gyara su ko kuma ya zai?
Yadda zai rama sallolin baya, akwai hukuncin ramakon sallan baya ga wanda ya bari ko ya bata. Malamai sun kasu gida biyu, da wanda suka ce ba zai rama ba, wanda suka ce bai rama wannan ba, nasu ya fi tsanani fatawan fa. Ma'ana da shi ba musulmi ba. Kada ɗauka kamar Muhammad Sauki, wallahi ba ara, ba ara, nasu ya fi tsada a fatawar. To gara fatawan wanda ya ce in ka zo azahar he ka yi biyu ko uku yadda za ka iya, la'asar haka, magariba haka, isha haka, asuba haka. Kai iya tsawon lokacin da har ka ji yanzu kan iya shekarun da na ɗauka ko kwanakin da na ɗauka, ina ganin na gama biyan sallan. Ana gane wannan? Kullum ka zuwa za sai ka yi biyu ko uku, ka ƙara wani suwana haka la'asar, haka magariba, haka isha, haka asuba. A iya tsawon lokacin da ka ji yanzu kan a zuciyanka idmina ni ina ganin na rama sallolin nan shi sai ku koma yi yadda kuwa ki.
Kafin sallar lokacin ko bayan?
Duk yayi inda lokaci yayi.
Kamar misali idan ya yi a jam'i aka gama.
Eh, zai mai da waɗancan yayi. Ai wannan ko a Malikiya ma yi. Malikiya su suke da tartibul fawaid. Akwai alfawaitul yasira, akwai alfawaitul kathira. Akwai salon da suka kubuce mutum masu yawa, akwai yan kaɗan. A Malikiya, Shafi'iya ba su da wannan.
A Malikiya in sallah ta kai huɗu ko biyar to ta zama kasira, babu tartib wajen maidawa. Ma'ana baka yi azahar ba tun jiya har azahar din yau ta zo, to ko a Malikiya ne sai ka bi jami'in na yau, sannan sai ka maida na jiyan nan da baka yi su ba duka. Amma a Shafi'a ko azahar ce baka gana al'asar sai ka bi la'asar ɗin, in an kammala sai ka maida azahar ɗinka. Ba sharaɗin tartibul fawaid cewa a jera su a mazhaban Imamu Shafi'i. Ko ana iya bin mai la'asar ɗin ma da niyyar azahar in kun ƙare kai la'asar ɗinka, tunda wannan wato cewa ittifaqun niyyatul imami wal ma'mum ba sharaɗi ba ne a Shafi'iyya na sallah. Malikiya ke da wannan sharaɗin.
Kamar mu a nan an yi hakan ɗin yayi.
Na'am. Yayi mana, amma mu sani mu Malikawa ne, kar mu riƙa wasa da addini, kullum yana lalubin ina yafi sauƙi ya tsalle ya koma in gidansu ya fi sauƙi ya sake dawowa. Wannan duk malaman sun yi tufaki mai lalubo sauƙi daga ko ina ya rasa addininsa. Duk wanda ke laluban sauƙi, misali ba mazhaba wacce tafi tsanani kamar mazhabar Hanabila. Su ko sallah ka bi jam'i sahunka ya wuce na liman to baka da sallah, inda baka cikin sahu ƙwarai kuwa dole ka koma bayi. Yanzu duk da kuke shiga gaban liman ɗin nan kuna baƙe baƙe, kuma da liman mamunku, jama'a na bin liman, liman na bin ku. To da a mazhabar Hanabila ne da baku da sallah, amma a mazhabar Malikiya sai zama mustahab, mawaqiful musallina mustahabbi ne cewa ga inda ya kamata a tsaya a wuraren sallah tsakanin liman ɗin da mamu duka. To kaga wannan sai ya zama to amma inda suka ba da fatawa mai sauƙi wanda zan iya tunawa yanzu da yake lokaci ya ga ana kiran sallah, misali zan ba da zai baka mamaki har tsaurinsa kuma akwai inda shi kaɗai ne fatawarsa tafi na kowa sauƙi. Misali irin al'adar nan ta istimna'i, Allah ya sauwaƙe, namiji ta wasa da gabansa har ya zubar da wani abu, ana ganewa dukkan mazahib sun yi ittifaqi haramun, sai a madumna an barko ka ji abun mamaki da ya fi tsaurin, shi kaɗai ne ce ba laifi. Ana gane wannan har malamai suka ta mamaki, Hambaliya ƙwarai kuma. To amma kaga likitanci ya zo ya tabbatar cewa su jama'an da suke ta wannan ɗin su suka fi shi wannan. Ana ganewa jama'ar da sauran jumhurin malamai sun fi shi hujja, tunda ya tabbata a likitance ma yana jawo lalurori illoli marasa iyaka, ya tabbata haramun ɗin kenan. Abin da zai cuci lafiya kaga haramun ne. Sai wa?
Na'am.
Kamar wani sallah da wani sallah ne ya kamata liman ya yi niyyar limanci? Akwai sallah ko ba?
A'a, sallan da zai yi da mamu shine a zuciyarsa zai niyyar limanci. Ana jin wannan? Sallar da ya shige ta shi kadai, duk wanda ya zo ya bi shi sallah ta yi, shine liman. Ana ganewa? Amma iyaka inda liman ke da ba, sai kuma in zai ya zama shine mai bin sallah, ma'ana yana cikin mamu kenan, nan ma zai sai niyan bi ko da bai faɗa da baki ba. Mai risala yana cewa in ya faɗa da baki ma wa zalika wasi'un, in bai faɗa ma kaga ba komai. So a wannan kenan.
Na'am kakala.
Na.
Mutum ya manta
Yanzu kuma watakila naka zai zo na ƙarshe dare.
Sallah azhar ba.
Ana kiran sallah.
Sai ya ci gaba da sabgoginsa har la'asar ta zo, kuma sai manta bai azhar ba, ya la'asar ya magariba, sai kawai wani lokaci sai ya ji kawai ai anya na yi sallah kaza ko Ba misali ko
An daɗe. Sai ya mai da ita ita kaɗai. Sallah ce ya mance ta, sai ya mai da ta ita kaɗai.
A kowane lokaci kenan lokacin.
Ko man nasiya salatan falyaqdiha iza zakara. Ka san hatta murabkana mu tashi ba mu yi sallah asubahi ba, gari ya waye rana ta yi, wai da annabi zama malamin mu fa sai dai ta faruwa da shugaba halitta. In ba ka ai ba lokaci ana wurin tafiya fa. Munafikai suka yaƙin Banu Mutsali suka fitino ne, annabi ce kai da shaidanu a nan wurin ku tashi mu bar nan, a tashi. Aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, kowa ya tsami, annabi bai ce a tsaya ba. Aka yi ta tafiya, Ai daman nutsuwa ce take kawo munafiki ya kawo maganganu ko. Aka tafi sai da aka yi ninkis aka gaji. To ana sauka kankace mene, kowa karkarin sai yana taba kasa kawai sai shure shuren bacci kawai shike. Inda aka zo sallah kawai sai bacci. Ba tashi ba kawai sai rana ya tashe su washe gari. Ya tashi kyakkyawan fiskansa na sallah alaihi wasallam ya buɗe. Ta fi rana haske. Ya ce ya aka yi Bilalu ya baka tashi? Ya ce sallah ai wanda riƙe zuciya gani ma shi ya riƙe nawa. Ya ce to shikenan. Aya maza a shirya a yi sallah. Aka kabbar sallah, aka yi sallah asuba, gari ya waye da rana. Da aka yi darsi ya juyo da kyakkyawan fiskan nan. Ya ce man nasiya salatan falyabbiha iza zakara li'anna Allah ta'ala yaqul wa aqimis salata li zikri. Wanda duk ya manta sallah to ya rama ta lokacin da ya tuna. Wannan ne dalilin masu ba a rama ai. Wai in ba mun ta kai ba da gangamar ta zunubin ka wuce na rama ko sai da Allah ya hukunta ka da abin da ya dama. Tun da yake fadai ga iza zakara, kaga man nasiya ce ba man taraka ba. Man taraka salatan ga sai dai Allah ya zama tariku salati. To shine hujjar su. Amma dai mai saukin gara rama, musamman su Dawud ibn Ali az-Zahiri wanda ke yana cikin mazhabar Zahiriya, babban malami ne wanda aka san irin su Ibn Hazm tare da shi, cewa sallar da aka manta ita ake rama. To waɗansu cikin Hanabila ma na ba da wannan, su ma suna ba da wannan fata. Amma dai ramawan ya fi. To.
Na fahimci magana ta kan kalam kamar yanzu na zo na samu ana la'asar. Ni ban yi azahar ba. Saboda kar rasa jam'in la'asar.
A ko yanzu ma zan baka shawara ka bi. Kar ka bi babu. In ka kammala ka zo kai azahar ɗinka ya fi ma. Shi wannan ba bin sauƙi ba ne. Riban jami'i ake nema. Kuma da ka tabbata ga fatawa daga Imamu Shafi'i za ka iya haka, da ka bi Imamu Malik a fatawa ka rasa jam'i biyu. Kaga daga nan da Malik da Shafi sun yi tafaki baka da ladan jam'i. To gara ka biya wa Shafi'i ya zama kana da ladan da jam'i ka 25 ɗin nan lada ya fi akan ka ce tunda kai ban Maliki ne bai gara ka yi wannan din kai aiki da fatawa Imamu Shafi'i, shi ma ya almajirin Maliku ne. Kuma duk malamin da ya isa ya ba da fatawa ya kai makami ijtihadi ana iya bin sa ba da fatawa. Kuma wannan ba neman sauƙi ne, neman lada ne. Akwai mutum daga neman sauƙi da neman lada. To alhamdulillah. Sai kuma
kamar sallar magariba haka.
Eh.
In an idar da sallah kamar sura kana kamar raka ɗaya.
Eh.
Saura raka'o'i guda biyu ba.
Eh.
Sai su kawo su a ɓoye. Yaya wannan?
Yawwa, wannan matsalar dai matsala ce sha'ika. Kullum ana kawo ta amma bana mamaki. Tana da amsoshi guda uku ne. Akwai alqada, akwai albina, akwai alqada, akwai albina fil af'al wal qada fil aqwal. Mun faɗe shi nan yayi sau shurin masaki sau tayi masu bin karatun mu duk sun jijji. To shine a wajen cewa albina da alqada ɗin nan, cewa idan mutum ya zo rama sallah iri uku ne. Akwai cewa ya ɗauka sallar da suka ya samu da liman ita ce farkon sallarsa, yanzu zai gina ne, ma'ana raka'a liman ta ƙarshe da ya samu shi a wurinsa ita ce ta farko. To in ya tashi me zai yi kenan? In ginawa zai yi, sai ya tashi ya raka'a ɗaya da karatu a bayyane, sai ya zauna. In ya zauna ya yi tayya, tun da ma in ya raka'a biyu ake yi, zama ake yi tayya. To shi yanzu ne ya biyu, ba ruwansa da zaman liman, raka shi ya rakiya yi. Wannan zaman na rakiya ne ba nasa ba ne. Yanzu ne shi zama ta haushi, sai ya zama in ya tashi sai ya kawo raka'a ɗaya karatu a ɓoye. Wannan shi ne sai tayya ya salam bina'i kenan. Me ya qada'i kuma? Shine ramawa. Ramawa ya ɗauka raka'a liman ta ƙarshe shi ma ita ce ta ƙarshe. Yanzu abin da liman ya yi baya nan shine zai rama ya yi qada'i ya maida. Ana ganewa? Sai ya tashi raka'a biyu ba zama tsakani da karatu a bayyane, ya rama abin da ya rasa kenan. An gane wannan? Sai na uku wanda ya fi ɗan rikitarwa shine albina fil af'al wal qada fil aqwal. Ma'ana ya gina ya ɗauka a raka'o'i raka'a liman ta ƙarshe ita ce tasa ta farko. Ana ganewa? Amma ko ya mai da duk karatukan da ya rasa shine qada fil aqwal. Ana gane wannan? To wannan idan ya tashi sai ya tashi ya raka ɗaya karatu a bayyane, sai ya zauna ya tahiyya. Kaga ya gina kenan ko? Tunda yanzu ne yayi guda biyu dole ya zauna ita. Kuma ya biya karatu raka ɗaya ko? Sai karatu raka ɗaya. In ya tashi da raka'an ƙarshe sai ya yi ta a matsayin ta ce raka'ansa ta ƙarshe, amma kuma ya maida karatun da ya rasa wanda liman duk ya yi.
Ana ganewa? A bayyane. Tunda ya rama karatun zai, liman ba bayyane ya yi su ba? Kuma ta liman ta ƙarshe ita ce a ɓoye kuma ya bi ta. Yawwa, ka gane ai. Da haka zai mai da karatuttuka. To wanda kake faɗan kuma shine a wurinsa zai ce duka liman ya mar karatu. Ana ji ko? In ya tashi a ai magariba ma ba yadda za a yi in ba isha'i ba, magariba dole ya yi karatu a kowane tsari, ko bina'i ko qada'i ko bina fil af'al ko qada fil af'al, dole ya yi karatu. Sai dai ka ce kawai idan bina'i ne so ɗaya zai yi karatu, idan qada'i ne duka biyu zai karatu, idan bina fil af'al ko qada fil aqwal duka biyu zai karatu, amma akwai zama. Shine bambanci. Eh, amma wanda ka faɗa na ɓoye karatu a magariba babu shi, duka biyu ɓoye.
Sun samu raka biyu ba sauran raka ɗaya ba.
Eh.
Raka ɗaya sai su kawo ta.
A shi kenan yayi.
Na'am.
A wurinsa liman ya masa karatu, kuma raka'a biyu da ya samu da liman yanzu ya gama su wanda ya kamata a yi karatu a ciki. Liman ya yi karatu, man salla khalfal imami fa qira'atul imami lahu qira'a. Wanda ya salla bayan liman, karatun liman ne karatun shi.
La saka.
To dan haka yanzu shi kawai in ya tashi kawai raka ɗaya zai yi don liman ya masa karatu, ba za su yi karatu su biyu shi da liman ba. Sai tashi raka sa ɗaya ba karatu, wannan yayi. Dama na ɗauka ko raka ɗaya ya samu, amma in ɗaya ce ta ba karatu ta yi. Shi ma ra'ayi ne a Malikiya ya yi, amma mashhurul mazhabi shine al-bina fil aqwal wal qada fil aqwal, shine mashhurin ra'ayin mazhaba na Malikiya.
Ya tasbihin ruku'u da na sujjadan nan.
A duk zai yi mana.
A ƙa'ida suke ko?
A ka'ida suke.
Na'am.
Yi subhana biyal lokacin da fasabbi sabbikal a'la ta sauka.
Na'am.
Fasabbi bi sabbikal azim ta sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'aluha fi ruku'.
Na'am.
A ij'aluha fi sujud.
Na'am.
Lokacin sabbi sabbikal a'la.